Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu. Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Tumun Dare, kashi na 18. In muka yi niyya ma sai mu bashi kuɗaɗe mu sa shi ya azabtar da ita, har ciwon zuciya ya kama ta, ta bunga murus har lahira, kin ga haƙar mu ta cimma ruwa. Fuska sake Inna ta ce, "Kai malam, kai fa ƙarshe ne. Yanzu dai bari na samu na rabar da kayana tunda ba su da amfani." Dakatar da ita Baffa yayi da faɗin, "Ki bar su kawai, ba sai kin bayar ba. Kayan da ba wasu na ku zo mu gani ba ne? Ita dai wannan yarinyar ta tafi da nata, don kuwa bayan ciyarwa ba zan iya tufatar da ita ba, tunda ta ƙi fidda talaka kamar yadda na ce. Tsinanniya ba?" Inna ta ƙara da nata zagin, daga haka ta fita ta sanar da Hamra ta haɗa dukkan kayanta, gobe za su bar gidan. Murna fal cikin ranta, ta ce, "To Inna." Tunaninta za ta bar gidan ne baki ɗaya. Murnarta ta katse ne da maganar Inna. "Shegiya, ki ma daina murna wallahi, ba za mu ɗauki ma'aikata a gidan ba, duk ke za ki ke yi, tunda dai ba za ki fitar da miji ba." Daga haka Inna ta juya ta bar Hamra da karatun wasiƙar jaki, yayin da mamakin Inna ya mamaye ruhinta. Kalmar da ta fi tsaya mata a rai ma bata wuce "kin ƙi fitar da miji" ba. Wai na ƙi fitar da miji? Ta tambayi kanta. Sau biyu ina kawowa ana kai tallansu gaba, sai kuma yanzu da na ajiye zancen za su dame ni? Lallai kuwa, wannan Hamra da kuke gani ba ta da ba ce, wayayya ce, ta kammala secondary school ta kuma je islamiyya. Daga haka ta yi ƙofa ta fara haɗa trolley nata. 2:57 PM, Isawa, Bauchi State. Gida ne mai ɗauke da baƙar ƙofa, ginin gidan ginin block wanda ba a shafe shi da siminti ba. Siririn lungu ne daga ƙofar gidan zai sada ka da wata ƙofar mai launin ja wacce za ta sada ka da wani zaure. Cikin zauren akwai wata ƙofa ta ɓangaren kudu wacce ke nuna alamun ɗaki ne ciki. Sai kuma wata ƙofar ta ɓangaren arewa wacce za ta sada ka da ainihin cikin gidan. Ɗakuna ne guda bakwai jere kamar gidan haya, sai kuma bayi guda ɗaya ta can ƙarshen gidan. Ta can gefe kuma ɗan ƙaramin ɗakin girki ne wanda aka kafa wasu manya-manyan duwatsu guda uku kashi biyu waɗanda za su iya ɗaukar tukunya lamba 30 da kuma 10. Yara ne biniyin bika ke ta kai kawo a tsakar gidan, wasunsu duku-duku, kai baka ce a gaban mata suke ba. Wasu daga cikinsu wasa suke yi yayin da wasu kuma ke cala ihu. Masu iyaye a gidan kuma suna nan gefen iyayensu. Abincin ranar da aka gama bai samu sauka ba, saboda irin yawan da yake da shi ya sa Lantana turakin gidan wacce ke da girki yau ta fara zubawa cikin turarruka irin na silba. Sai da ta zuba cikin tires kusan bakwai tukun, ta iya sauke tukunya lamba 30 ɗin. Yara na ganin abinci a take suka zo suka kewaye ta, kamar kututturen kashi ya faɗi ƙudaje sun taru. Matar ce ta dubi yaran cike da masifa, ta ce, "Wai ni kam don Allah ku bani waje, ga can tire guda bakwai, kai Maharazu, ka ɗauka muku ɗaya, kai da sa'anninka. Salihu, kai ma a cikin waɗanda na kai can, ka ɗauka muku ɗaya. Hafsatu, ke ma ki ɗauka muku ɗaya. Maryam, ke ma ɗaya naku ne. Sai ki kai wasu Ashir da Baffa, ki kai musu gefe." Kallon yaran da ke gabanta ta yi ta ce, "Baffa, ku biya ya Maryam ta baku naku." Sai da yaran suka matsa tukun, ta samu sukunin ci gaba da rabon abincin cikin silibobi masu murafe, sannan ta zuba a wani ƙatoton tire. Daga nan ta zuba wa tukunyar ruwa, ta ɗauki abincin da ta zuba a tire ɗin, ta nufi baranda da shi. Kai tsaye a tsakiyar wasu mata biyu da suka zauna a kan tabarma ta ajiye, kana ita ma ta samu wuri ta zauna, babu ɓata lokaci suka fara ci. Gidan Malam Yusha'u kenan, limamin masallacin unguwar wanda yake da tarin mata ɗaya-ɗaya har uku da kuma yaran da za su kai 20 da ‘yan ɗori. Malam Yusha'u mutum ne da mutane ke matuƙar shakka saboda ƙwarjinin da yake da shi. Kai ko da kuwa irin yaran da suka gagari iyayensu, idan aka sada su da shi akan samu sauyi. Mata masu matsala sukan zo wurinsa neman addu'a, musamman masu matsala irin ta kishiya. Sukan biya shi kuɗaɗe sannan su ba shi aikin da suke so a yi musu. Wani abin mamaki shine, duk irin yawan 'ya'yan da Allah ya azurta Malam Yusha'u da shi, kullum cikin neman matar da za ta cike masa gurbin ta huɗu yake. A koyaushe zancensa kenan a wannan lokacin. "Matar da za ta dace da ni nake nema, nan babu jimawa za ku ji an ɗaura aurena da shalleliyar budurwa." Tun matansa ba sa damuwa har suka fara saka abun a ransu, musamman saboda wannan zancen na malam ya sa suka haɗe kansu, tun kafin zuwan amaryar da yake ta kula fuci. Duk da cewa babu zaman lafiya a tsakaninsu ko kaɗan.
Kullum cikin faɗa suke, don ma mijin nasu jajirtacce ne shi yasa, amma da kullum sai an fitar da sanarwar kisa a gidan in ba a ci sa'a ba. Ko meye dalilin da yasa suke shakkar mijin nasu? Kamar yadda aka sanar da Hamra, washe gari da sassafe su Inna suka tashi. Wanka dukkansu suka yi, including Hamra wacce ta gama tsaftace gida. Suna karyawa aka kira wayar Baffa. Bayan ya gama wayar ya ce, "Sai a yi himma, ga direba nan ya zo ɗaukar mu." Inna kamar za ta yi yaya saboda murna. Ture plate ɗin abincin da ke gabanta ta yi ta ɗaga Kadi tsaye suka nufi ɗakin Inna. "Kai Inna, ina za mu je kike jana? ‘Yar albarka, anguwa za mu je a mota, maza tsaya na saka miki kaya." "Inna, mota irin ta gidan Alhaji Baba?" Inna ta bata amsa da wacce ta fi ta kyau, irin wadda kike gani a bakin titi in kin fita daga wasa. "Ye!" Kadi ta faɗi cike da farin ciki. Inna na saka mata kaya ta ce, "Je ki waje, ni ma na saka nawa." Tun kafin Inna ta rufe baki, Kadi ta fice a guje. Bayan Inna ta shirya ta fito tare da janyowa ƙofar ɗakinta. Ganin Baffa ya riga ya fice, ya sa Inna leƙawa ɗakin Hamra. Ta ce, "Ki fito hamshaƙiya." Daga haka ta yi waje. Hamra da already ta gama haɗa komai nata, ta janyo turolinta. Ghana must go bag ɗinta take ja, kasancewar nauyinta ya yi yawa ba za ta iya ɗagawa ba. Sai kuma ƙatotuwar school bag ɗinta da ke bayanta. A haka dai ta fito. Ta kusa bakin ƙofa suka ci karo da Inna. A fusace Inna ta ce, "Shegiya, ki sauri, ke muke jira." Hamra bata kula ta ba, ta bi bayanta. Abin da ta gani gabanta ya sa ta zaro idanuwanta waje, tare da tsayawa cak kamar an yi wa mota birki. Hango bakin layinsu da ta yi. "Ikon Allah!" Ta faɗa tana riƙe haɓarta. Cikin ranta take faɗin, "Me nake gani ne Hamra? Irin motar da ake ɗaukar Hafsat A. Baba 'yar deputy gwamna? Kai, ko dai idona ne? Amma ai ga Kadi da Baffa jikin motar." Wani irin numfashi ta sauke tare da fesar da wata zazzafar iska daga bakinta. "A Hamra, ina zuwa haka?" Faɗin Amir ƙanin Amiran Umma wanda yake ƙoƙarin wucewa ya tsaya. "Wallahi za mu yi tafiya ne." "To kawo na ƙarasa miki da kayan bakin titi." Daga haka ta sakar masa Ghana must go da trolinta. Nan ya ɗaga Ghana must go ɗin a bayansa, sannan ya ja trolley ɗin, ita kuma Hamra na biye da shi. Baffa da Inna sai kuma Kadi da ya gani jikin babbar motar, ya sa ya ja ya tsaya ransa fal tambayoyi. Isowar Hamra ya sa ta jinjina kai, ganin dai ashe da gaske abin da ta hango ɗin daidai ne. Direba na ganin an ajiye kaya ya sa ya zagayo zai ɗauka. Da hannu Baffa ya masa alama yana faɗin, "Barta, za ta shigar da abunta, buɗe mata boot." Takaici ne ya cika Hamra ganin yadda yake wani shan ƙamshi a kan motar da a tunaninta ba shi da halin ko da tsayawa a jikinta bare mallakarta. Sai dai yadda ta ga yana zuba iko ya sa ta ce, "Anya ƙalau kuwa?" cikin ranta. Kayan ta saka a boot, sannan suka shiga motar. Nan dai mota ta tashi ƙi ta bar yaran unguwa da ke tsaye suna kallo da kai wa iyayensu gulma. Tafiya sosai suka yi ta tsawon wasu awanni har suka iso jihar Plateau, garin Jos. Kai tsaye unguwar GRA suka nufa. Daidai wani katafaren gida direba ya yi hon, sai gashi an buɗe gate nan motar ta shige ciki. Hamra, me za ta yi? Baki ta sake kawai tana ganin ikon Allah, har motar ta daidaita tsayuwarta a katafaren parking space ɗin da ke ɗauke da wasu manya-manyan motocin guda biyar, wanda tsawon shekaru da yawa Hamra ta jima bata ga irinsu ba sai yau. Kai tsaye ficewa suka yi da motar, Hamra da ita kaɗai ta zo da kaya ta zagaya boot ta kwaso su, sannan ta shiga cikin gidan ta ƙofar da ta ga su Inna sun bi. A falo ta tarar da su Inna, sai yaba gidan take har da zubar da ƙwalla, saboda ko a mafarki bata taɓa tsammanin ko da jin ƙamshin irin haɗaɗɗun gidajen nan ba, bare kuma a ce wai nata ne, mallakin mijinta. Nan dai Baffa ya nuna wa Hamra ɗaki, ya ce, "Ga naki nan." Yana rufe baki ta kwashi kayanta ta yi ciki da su. Masha Allah, ɗakin yana da faɗi sosai, babu komai a ciki sai katifa sabuwa dal, sai kuma wardrobe mai biyu. Ƙofar da ta hango ya sa ta tabbatarwa da kanta cewa toilet ne. Hamdala ta yi, daga nan ta fara fitar da kayayyakinta tana fara shirin jerawa. Banko ƙofar ɗakin aka yi da sauri ta juya ganin waye. Inna ce wacce ke yamutsa fuska kamar ta ga kashi gabanta. Sai da ta gama kallon ko'ina na ɗakin sannan ta buɗe baki. Cikin wata irin murya mai ban dariya wacce Inna ke famar shaƙe ta ala dole sai ta fito da sautin ‘yan gayu. Ta ce, "Maza fito, ki mana girki." Ta ƙarasa tana ci gaba da yamutsa fuska. Dariya ce ta kuɓuce wa Hamra. Sai da ta yi son ranta tukun ta dawo da dubanta ga Inna, wacce ta gama cika kamar cincin ɗin da ya kumburo. To jama'ar mu ta Jalingo, a nan ne za mu dakata da wannan kashi. Kada ku manta ku danna subscribe, ku ba mu like, ku kuma raba ga abokanku domin su ma su ji.
Hakan yana matuƙar ƙara min ƙwarin gwiwa sosai. Ku bar mana ra'ayinku a comment section domin mu ji me kuke tunani. Sai mun haɗu a kashi na gaba, insha Allahu. Har kullum naku ne Mutta Jalingo.